Umarni, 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 umarni,
Dan Allah na tambaye ka mana.
Ina sauraron ki.
Har yanzu ban gamsu da abin da kake ƙoƙarin gamsar da ni ba.
Menene biki gamsu ba? Sanin da nake tunanin na taɓa yi miki? Ko ko zuwan bazatan da na yi miki?
Babu wasa a magana na. Dan Allah ka sanar da ni kai waye.
Ni mutum ne mana.
Dan Allah fa na tambaye ka.
Ni ma dan Allah na baki amsar wannan tambayar. Amma me isa kike min wannan tambayar?
To, idan da gaske kai mutum ne, me yasa ruhinka ya riga gangar jikinka zuwa wannan garin?
Kamar ban gane maganar da kike faɗa ba fa.
Ina nufin idan har kai mutum ne, kuma wannan karon shine na farko zuwanka ƙauyen nan, me yasa muka fara sanin ruhinka kamun ka zo?
To ba zan iya sanin gaskiya ba. Abin da dai kawai na sani shine ban taɓa ganin ki a zahiri ba. Amma zuciyata ta fasalta min kalar. Mero, bari in faɗa miki wani abu guda ɗaya. Hatta garin nan da kika gani da gidanku, umarni aka bani na zo. Kada ki tambaye ni, don wallahi ni ma ban san wanda ya bani umarni ba.
Kawai ki sani ni wani baƙo ne da zai kula da rayuwarki. Ban san waye shi ba. Kawai ki sa dai a ranki. Ni wani baƙo ne, baƙon da zai mallake zuciyarki, baƙon da zai miki komai da kike buƙata don samun farin cikinki. Tunda na ga zanen surarki, na rufe babin komai a gare ni har sai na ga bayyana a gabanki.
Na gane, an baka umarni ka zo inda nake da ƙauyenmu da gidanmu da kuma zuciyata. Shin wanda ya baka umarnin bai faɗa maka gun matan da ya turo ka ba?
Ban gane ba.
Da a ce ina damuwa sai na gane abubuwa da yawa a kanka. Da zuwa yanzu zuciyata ta fashe da baƙin ciki. Ka riƙe wannan a ranka, ka kawo kuka gidan mutuwa.
Kaga, ji mana.
Ka je mana, dillalin wada shi isan cinikin dogo.
Ko ba za ka zo ba?
Wani na isa. Ai zaki ba zai gunji ba, har da kura ba ta taka ba.
Me sunanka?
Sunana Muhammadu Siraji, da shi aka yanka min tiƙeƙen rago. Aka rarraba wa mutane nama, kowa ya ce ƙoshi, har da tuwon shinkafa.
Ka tabbar mana baki. Me ka zo yi ƙauyen nan?
Yawon fatauci bisa umarni.
Umarnin wa?
Ni ma ban sani ba. Ni dai kawai an umarce ni da in zo garin nan.
Ko ma waye ya baka umarnin? Ka faɗa masa ganganci ne shiga gonar da ba taka ba. Don haka na yi maka iyaka da
Dama ba a haɗa muke ba.
Idan kunne ya ji, ka tabbata gangan jiki ta tsira.
Dole gangan jiki ta tsira, amma fa ba a danne godari kai, a hana shi bibir bibir.
Me ka ce?
Mutane a huta lafiya.
Wannan matashin me taka ne?
So yake ka wani kiyama.
Zai ku kwana kiyama.
Umarni.
Ina za ka tsawon daren nan?
Siraja ne ce in karɓo mai ruwa.
Ba garan dacen ba?
Ya fi son na leda.
In ka sake ka janyo mu magana a garin nan, ka san ni. Saboda kai bakka da hali. Kar in ji kar in gani. Na gaya maka.
Shikenan da ka yin mutum da ka ɗan yin ɗan hali sau ɗaya, shikenan ko da yaushe sai a yi ta da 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 da.
Umarni.
In na ƙyale su, wasu ƙananan marasa kunya ne gurina suka zo. Inna, ƙyale su, kar ki damu, kwantar da hankalinki, ki bar ni da su, gurina suka zo saboda sun ji labarin na zo da kuɗi. Ban sani ba, ko ni kaina ba a bani umarnin cin ko sisi a ciki ba, ban da damar kaina. Kai na gane ka, kai ma na gane ka, kai ma na gane ka. Gaskiya ne, tunda abin ma na gida ne. Sannan ku da zuwa ƙananan marasa kunya. Kada ku manta, duk wanda ya riga ka zuwa duniya ya riga ka shan iskar duniya. Ni murucin kan dutse ne, ban fito ba sai da na shirya. Kada ku tunzura ni, zan ci ƙaniyar uku.
Haka. Shiga cikin ɗakin ka ɗebo mana kuɗin. Oga, wani ɗaki ne? Wancan mana.
Duk wanda ya shiga ɗakin nan sai na kashe shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kure ba samu nasara ba. Inna lillahi inna ilaihi.
Hero, ina tausayin babarki Halima. A kullum ita tana kaffa kaffa ne da rayuwarki, kar wani abu ya same ki. Amma shi Habibu babu ruwansa. Kuma yanzu a ce idan aka yi bako a gidanku, kullum sai Halima ta turo ki nan gidan kakarki saboda gudun mugun halin wanki da zaluncinsa. Kai, wani abu dai bai ba.
Ki rabu da shi Dada. Mun ma kusa rabuwa da shi.
A ban gane ba, ban gane me yake nufi ba. Ko kina nufin shi ma zai tafi Lagos?
Eh, na ga alama shi ma yana son ne.
To ai shikenan.
Ba zai je ko ina ba. Shi wannan baƙon shi nake jin zai aure ni.
To dama kin san bakon nasa ne? Ko kuma bakon nasa wajen ki ya zo?
Amma ban taɓa ganin sa ba sai yau.
A a a a a, ba shakka an yi haka. Kuma shi ne ya zo yanzu?
To shi ne.
To ta ya aka yi kuka haɗu? Kuma ina kika san shi? Kika gane shi ne?
To amma ni ban san ma ta yaya zan fara baki wannan labarin ba, Dada.
To.
Ji nake a jikina kamar ma an ɗaura mana aure da shi.
Ke Mero, kar ki rena min hankali mana. Wane ya ɗaura muku aure ke da shi?
Shi ma bana tunanin ya san maganar aure na da shi. Saboda ko ɗazu da yana rako ni gidan nan, na tuntuɓe shi akan magana amma yana min bai san komai ba. Dada. Zauna.
Tsaya, ni ba ni da gwiwa, zauna a hankula.
Don Allah ki taimake ni Dada. A wannan tafiyar na fi buƙatar taimakon ki akan taimakon kowa. Kin san Allah Dada?
Na'am.
Idan baki taimaka min ba, ina jin sai an haƙo wannan daga kabari.
Na shiga hukumi tsahare. Kin taba jin da aka tono mace ce daga cikin kabari? A ina aka taba yin haka? Ni ma ba na tun kuɗi kima nan ba na so.
In tambaye ki?
Ina jin ka.
Faɗa ma adadin sau nawa zaki suma idan kika kasa cika burin.
Ban san adadi ba. Domin kasawa a ƙaunarka ba ƙaramin giɓi ba ne da za a iya tantance adadin suman da zai. Ai sai dai ka kira mutuwa gaba ɗaya.
Mairo, da gaske zaki iya sadaukar da rayuwarki idan kika rasa ni?
Da a ce za ka shiga zuciyata, ka ga sirrin da ke ciki. Da kai da kanka za ka tabbata da akwai abin da ya fi sadaukarwa. Zan yi muddin za a raba ni da kai.
Allah na gode maka da ka haɗa ni da mata ta alkhairi, matar da za ta maye gurbin farin cikin zuciyata, matar da za ta nisanta ni da baƙin ciki, ta wanzantar man da farin ciki a rayuwa. Allah ina daɗa roƙonka ka ba mu dama mu mallaki junanmu tsakanina da Mairo, wanda ruwa da iska da ɗan adam ba su isa su raba mu ba sai mutuwa. Kuka kuma? Kuka me yake yi? Menene ya sa ki kuka? Dan Allah kada wannan abin ya dinga damun ki, saboda ni da ke mun zama jini da anta.
Duk sanda na ji kana wannan addu'an, sai na ji tausayin kaina ya kama ni, saboda ni ya kamata a ce ina yi. Amma ba ni da karsashin yin hakan, me yasa ni?
Me kuma na kunya? Zo mu je.
Umarni.
Cika kowane buri ka ga masoyanka na cikin farin ciki. Wani lokaci sai na dinga zargin kaina. Anya na cancanta na zama jigon rayuwarki?
Kada ka ce haka Mamman. Ka cancanta fiye da kowa, kuma fiye da komai. Kawai juriya ka fi ni wajen saka yanayin da muke ji. Amma tabbas ni ma na san Kai ma kana jin irin yanayin da nake ji.
Mairo, me kike ji a game da ni? Wane kalan yanayi kike ji a tattare da ni?
Samu da rashi mana.
Ban gane samu da rashi ba. Ki yi man gamsasshen bayani yadda zan fahimta.
Lokuta da dama ina alfahari na samu masoyina wanda yake sona fiye da yadda nake son kaina. Dalilin kuwa shine kana shagwaɓa ni, kana bani kulawar da ni kaina bana ba ma kaina. Kana rufe min asirina a yayin da kaga zai bankaɗo. Abin da ni nake fargaba zai iya sawa na rasa ka shine ban sani ba. Haka kawai sai in ji zuciyata tana min zullo, tana hantara ta, ta hana ni zama cikin sukuni.
Amma a duk lokacin da kika ji wannan abun, ki tuna da abu guda ɗaya, babu mai rabawa sai Allah. Kada wani ɗan adam ya tsoratar da ke ko ya maki barazana don yana tunanin zai iya raba mu da ke. Face Allah subhanahu wa ta'ala. Kin yarda da hakan?
Tuni zuciyata ta umarci gangar jikina karɓar duk wani umarni naka.
Yanzu kina ji na? Kawai ki shiga ciki. Zan je wajen Dada mu tattauna akan wani al'amarin don mu san ta ya za a shawo kan wannan lamarin.
To yanzu in raka ka?
To ke baccin abinki, ai ba a zuwa magana aure da wadda za a aura.
Ka ji wayo ba? To ka je, ka gaishe min da ita. Nake ji a zuciyata, Dada. Nauyin saƙon Mamman suna neman su rinjaye nutsuwa da daman da za ta sa na kyautata muku.
Ki rufa min asiri Mairo, kar ki dawo min da ɗanyen kaskon.
Don Allah Dada, a karo na biyu kada ku bari na rasa aure na. Ina son mijina, don Allah Dada ki taimaka min da hanyoyin da zan sa in tabbatar ma kowa an ɗaura min aure da Siraju ba.
A na ji Mairo, yanzu ki shiga ɗaki ki kwanta ki bacci. Gobe idan Allah ya kai mu za a san abin da za a yi. Kin ji? Amma ko kaɗan ba na so ki rinƙa tunowa da marigayi Mamman a rayuwanki, saboda ba zai zama miki alkhairi ba.
Dada, yau ki da bakin ke cewa tuno da Mamman ba alkhairi ba ne.
Ko ɗaya Mairo, ba haka nake nufi ba. Ni a zuciyata na fi so ne ki nutsu.
Kada Allah yi mun shiru in saurare ka, in saurari banza. Ai wallahi ka ji haushin kanka, kai asarar rayuwarka. Komai ba a abin arziki da kai sai dai na tsiya, ka shiga uku. Kada ka fara rantse min, rantsuwarka wace iri ce ban sani ba. Ba kalar rantsuwarka da ban sani ba. Wayyo Allah na, na shiga uku. Kai da rayuwarka Habibu. A haɗa baki da kai a cuci mutum.
Ka san wai a cewar su A tsakar daren jiya an ga wasu baƙi sun shigo cikin baƙar mota, ta shigo da wasu mutane suna ta yawo, suna ta yawo, suna zagaye gari. Daga bisani sai da suka gama yawon su, ba inda suka dira sai gidan mai gari.
Aliyu, wai ko kana jin abin da Sani ke faɗa kuwa?
Ina jin sa. Wannan shine ma sanadin tunanina. Sani, daga nan kuma sai aka yi.
Eh to, an ce da suka shiga gidan mai gari ba abin da suka yi, sun shiga ba, daga baya sai suka fito salin alin, kuma an ce ba su ɗauki komai ba, kuma ba su taɓa kowa ba, kuma ba su raunata kowa ba.
Sani, kuma an tabbatar da ɓarayin ne?
Ƙwarai kuwa, kana ji an ce mutane sun zo da bindigu, har ma ka yi maganan ɓarayi ne?
Kai Sani, wane ne ya ba da shaida haka a cikin garin nan?
Yahuza mana, sabida yana unguwar abin ya faru, kuma yana cikin mutanen da suka shiga jaji, kuma ya ce mana mai gari baya iya yin komai, don har yau rahoto ya zo mana mai gari babu abin da yake iya ci.
Kaga, Sani, ina zuwa. Bari na je na sami Yahuza yanzu yanzu.
Ok to.
Wani abin ya yi yawa a garin nan.
Inna! Inna!
A'a.
A'a.
Siraju.
To wallahi dama inna zan ɗan yi balaguro ne. Shi yasa na ga ya dace in gaya miki saboda karamcin da kuka min a rayuwa.
Ina za ka? Ai ba haka muka yi da kai ba.
Na sani inna, amma dan Allah ki yi haƙuri. Zamana ne a gidan nan ba zai yiwu ba, amma dai ina garin nan zan yi mako 2.
To ai ba kai sallama da Mira da Habibu ba.
Shi dai Habib ɗin mun yi sallama da shi, Miran ce dai ba mu ba. Amma tun da ina nan har mako 2, gobe insha Allah zan zo mu sallama da ita.
To.
Inna to dan Allah ga wannan, ki yi haƙuri da shi.
Kakka samu damuwa, ba sai ka bani kuɗi ba.
Allah ki karɓa inna.
Wallahi kakka samu damuwa.
To shikenan inna. Nagode.
To shikenan.
Nagode, Allah saka da alheri.
Allah ya kiyaye hanya.
Nagode. Nagode.
Umarni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ali, in ji dai lahiya na ji kana ta zabga mani sallama haka.
Haba Yahuza, yanzu duk wanda ya ce maka yana lafiya cikin karkarar nan ƙarya yake.
To fa, me kuma ya faru?
Yahuza, abin da ka gane wa idanunka jiya da daddare mai ɗimotarwa a kansa na zo.
Oh, magana ɓarayin da suka zo gidan mai gari jiya?
Ƙwarai da gaske, an ce ka gansu da idanuwanka.
Oh, rufa ni ka saya ni. Inda na gansu da idanuwa na, ai da sun kawar da ni da manyan bindigunsu.
Haka ne kam Yahuza, to amma ba ni labarin abin da ya faru.
Wai Allah, kana neman kaɗa min hanji. Wai shi ɓarayin shi mai garin suka zo sacewa? Tsananin tsarin da yake da shi ne ya hana masu sace shi.
Yanzu an tabbatar ba su ɗau komai ba?
A'a fa, sun ɗauki muryar shi. Don ko ɗazu da na je gidan mai gari, na iske shi ba bare
Kai Yahuza, muryar sa fa ka ce fa, daman ana satan murya.
To idan ma ba a yi, yau an fara.
Umarni. Umarni.
Wato dada, na daɗe ina mafarkin zan haɗu da wasu mutane masu mahimmanci da sanin ya kamata lokuta da dama, amma a ina, yaushe? Sai yanzu ne na gane ku ne wannan mutanen da zan haɗu da su.
Alhamdulillah Siraju, na ji daɗin wannan magana sosai. Kuma duk lokacin da Habibu ya kawo baƙo gidan nan, bai taɓa kawo baƙo mai mutunci, mai sanin ya kamata, nagartacce irin ka ba. Duk baƙon da Habibu zai kawo gidan nan, ƙarshen ta ba a rabuwa ta lafiya da shi. Sai dai a rabu da shi da sharri. Shi yasa a duk lokacin da ya kawo baƙo, Halima wato innarsu take turo mai da gidan nan ta kwana har sai gari ya waye sannan take komawa gidansu.
Alhamdulillah.
Dama Dada, maganar Meran ce ta kawo ni. Idan da hali ina so a bani dama in fito a matsayin manemin aurenta.
Babban magana. Don wake ga tunani. Allah mai iko kuma Allah mai yadda ya so. Amma akwai wata tambaya da nake so ne maka. Kafin ka zo min da wannan magana, ka samu mai ran kun fahimci juna kuma ta san da wannan magana, shi ma Habibin ya san da wannan maganar?
Babu abin da muka yi da ita, illa dai ta san ina son ta.
To tun da kuwa ba san da haka ba, ina roƙonka wata alfarma. Kar ka bari ta san wannan magana, saboda mun sha wahala wajen daƙile mata tunanin Mamman. Kaga yanzu kana tasowa to ka ɓarko babbar magana.
Amma Dada, waye shi Mamman ɗin?
Kar ka so ka san labarin Mamman, mu bar dai magana a haka. Saboda idan ka ce za ka taso da magana, akwai hatsari a cikinta sosai. Ka dai yi haƙuri, mu tsaya a iya nan.
To, amma dai na so sanin labarinsa.
Na ce maka ka bar wannan magana, barinta shi ne mafi alkhairi a gare ka. Saboda kai mutum ne nagartacce mai mutunci, ba na so mu rinƙa jayayya da kai ko muna masu. Ka tsaya iya maganar da ce ma a bar magana.
Shikenan Dada, ina godiya kuma ina neman yardarki. Dan Allah ki amince min ki shige min gaba.
To Ubangiji Allah ya tabbatar mana da alkhairi, Allah sa kuma muna raye.
Amin. Na gode.
Kaga abin da nake ga mummunan kadar da nake gudan ma sai da ka faɗa.
Me ya faru?
Shi da mun kuɗi mabuɗin wala ne, muddin baka iya riƙe linzamin hannunka ba, za ka faɗa da na sani.
Kaga duniya ta ya me ruwanka da abin da ya shafe ni? Ka ji wani banzan zance ma. A?
Habibu kenan, ƙarfin halinka na matuƙar bani mamaki. Shin baka san abin da ya faru jiya da dare a gidan mai gari ba?
Me?
Ka gani ko? Shi sa kake bana wushi, kana yin abu babu lissafi. Ka zo ka sauke baƙo a gidanku saboda san zuciya irin taka. To daren jiya ya gayyato mutanensa sun gidan mai gari sun aikata ta'asa.
Inna lillahi wa inna, na shiga uku na lalace.
Habibu, ai ba ma ka shiga uku ba, sai nan tukunna, sai nan gaba tukunna. Don haka ina shawartar ka, ka je ka nemo hujjojin da za ka kare kanka a wajen mai gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai jama'a.
Dan wallahi tallahi Habibu, ba zan rufe yadda muka da kai ba. Komai yadda muka tun daga farko har ƙarshe. Habibu, ai kama gode wa Allah. Yanzu kawai iya muryar mai gari suka sata ba su kisan kai ba. Billahi lazi da tun ajalin ka yanzu.
Amma fa kamar jiya a gida tare da shi kuma kwana a gida ɗaki.
Ka ji banza, da ce maka ne shi ya je? Mutanen su ya je gayyato ba na gaya ma suka je suka aikata abin da suka aikata. Don haka kai ƙoƙari ka je ka san yadda za ka yi da kanka, ni ba ruwana. Kaga tafiya ta.
Halima, ba zan iya shan tsamamman furen nan ba. Hankali na a tashi yake. Shi yasa na biyo sawun Mairo. Tana ina?
Haba da sai ka ce wata ƙaramar yarinya ko ƙaramar allurar da ake fargaba za ta ɓace?
Halima kenan. Alama kin manta. Hala kin manta ko? Ta fi jinjira yarinta a wajena. Idan kin manta sai in tunatar da ke.
To ta dawo lafiya da daman aikenta na yi.
Alhamdulillah. Hankalin na har ya kwanta, na samu nutsuwa.
Ko wani abu ne ya faru da ta je gidan naki?
Baƙo da ake murna ya tafi. To bayan gari ya koma da makamai.
Subhanallahi, kada ya Siraja kike nufi?
Ina fa marigayi Mamman nake nufi. Halima, wannan wani irin sakaci ne kike son dawo da bara bana? Ko kin manta ne da irin wahalar da muka sha na mai rata manta da maganan Mamman? Kin manta ko? Yanzu na tunatar da ke.
To gaskiya ban san maganar sa ta dawo ba, ni ban yi da ita ba kuma ban yi da wani ba.
Ai kuwa jiya ta birkice min tana ikirarin cewa idan ba a tabbatar da aurenta da wannan bakon ba, to fa sai an je an tono gawar Mamman daga cikin kabari, abin da ba a taɓa yi ba.
Ki ji wata
sabuwa, in ji 'yan caca. Ina kika taɓa jin an je kabari an tono macaccen da ya mutu an dawo da shi?
Kwantar da hankalinki Dada. Insha Allahu babu abin da zai ƙara dawo da maganan Mamman baya.
Alhamdulillah, haka nake son ji. Amma dai kai,